Dandazon masu zanga-zanga kenan a fadar gwamnatin jihar Zamfara. Bisa dukkanin alamu dai yanzu al'amura sun fara wato lafawa, kuma yana tafiya kamar yadda ya kamata, domin a da an fara da ɗan tashin hankali, amma yanzu bisa dukkanin alamu abubuwa suna tafiya kamar yadda ya kamata. Mu je ɗan shiga ciki. Yauwa, kamar yadda kuke gani yanzu haka ina birnin Gusau, fadar gwamnatin jihar Zamfara, inda masu zanga-zangar tsadar rayuwa suke ta zanga-zanga, kuma yanzu haka suna kuna dai jin abubuwan da suke ainihin faɗa. Zanga-zanga, masu zanga-zangar an samu fitowa sosai daga sassa daban-daban na faɗin Gusau, fadar gwamnatin jihar Zamfara. Sai dai abin da yake bayyana nan shine yadda jami'an tsaro suke kamar gaba da kuma baya na masu zanga-zangar domin kare kar a samu ainihin tashin hankali, duk da cewar a can cikin gari da akwai labarin inda aka yi kone-kone na tayoyi da kuma sauran abubuwa da kuma kwace-kwacen kayayyaki. Yanzu haka ni kaina ina cikin shakku ne na kar wani ya zo ya ƙwace ita 'yar wayar da nake amfani da ita domin kawo muku wannan labari. Masu zanga-zangar sun kasu kashi-kashi ne. Yanzu haka bayan waccan tawaga da muka wuce, ga wata tawaga nan ta haɗu a daidai fadar ƙofar shiga wato fadar gwamnati, kuma ga wani mai zanga-zanga nan yana tare motoci domin dala zo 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 nan, zo nan, zo Allah ya magana da kai, wala zo. Ya gudu ko? Eh. Eh. Oh my God, ya wuce. Eh, na so in yi magana da wani daga cikin masu zanga-zanga, amma kuma ya ɗan ji tsoro ya sheƙa da gudu. Ban sani ba ko yau wato ga ɗaya daga cikin wanda suke wato kallon ita wannan zanga-zanga da yake, ban sani ba ko ka shiga ne? Ya suna malamin?
A sunana Chief Emmanuel Anokuru.
To Emmanuel, kamar ga kanin kana kallon zanga-zanga,
Gaskiya ina kallon mutane suna wucewa suna ce ba su so, ba su so, kuma wai suna cikin yunwa. Lallai gaskiya akwai yunwa cikin kasan, amma muna cewa to zanga-zanga da za su yi shi na lumana, kar su zo su kwashe kayan mutane. Don kowa ɗan Najeriya da ya ɗan Najeriya sai akwai yunwa a Najeriya. Kowa ya sani babu ruwa, babu wuta, shinkafa man za ka sai ta abun ya wuce yadda an ka sani. To duk wanda ya san yana jin daɗin Najeriya kuma yana goyon baya a wani Najeriya, ya kamata ya hito shi ma ya ce lallai gaskiya babu abubuwa mai sauƙi a Najeriya. Mun san da haka nan.
To Emmanuel, ban sani ba nan ko shagunan ku ne misali?
Eh, gaskiya shaguna muna a nan. Muna da shaguna a nan kuma wasu suna shaguna. Mu dai mun hito ne muna kallo mu gani don kar a yi wani tashi hankali, kuma mun gani za a yi sai mu ce kar a yi. Shi yasa muka
Sai naga kamar ba ku buɗe shagunan ba, kamar kuna tsoro ne na kar masu zanga-zanga su yi muku barna.
Eh, gaskiya ne, abin da ya sa ɗazu wasu sun buɗe shago, amma da an ka zo da tawagar su suka zo suna jin tsoro kar a zo a washe masu shaguna a kwashe kayan da aka yi wasu jihohi. To ka sai ɗan alamun wanda ka sai an ce tsoro kuma ba.
A wuce, a wuce, a wuce. Wallahi yau. Mu je gaba. Wallahi yau. Lala hankali. Yau kawai ta.
Kai wurin 'yan sanda ba abu.
Mutane cikin kasuwa kuma. Wai 'yan sanda a yaƙi.
Kai, kai, kai.
Wai wani 'yan sanda wurin an kai a yaƙi.
Ya za mu? Za a